Daga ƙarshe dai an gurfanar da Dr. Bello Bodejo a gaban kotu kamar yadda idan ku yake gane muku, wanda hukumar EFCC ta gurfanar da shi kan wasu zarge-zarge da take masa na tuhume-tuhume 12, ciki har da zargin hada-hadar kuɗaɗen da suka zarta ma sama da dala miliyan 2 ba bisa ka'ida ba. Sai dai akwai wasu rahotannin a gefe guda da suke bayyana zargin cewar wanda ya baiwa Dr. Bello Bodejo waɗancan miliyoyin daloli yana nan cikin 'yanci a tsakanin al'umma, yana gudanar da rayuwarsa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Kamar yadda idan ku yake gane muku, rahotanni a wannan rana ta ranar Alhamis 9 ga watan 7 na shekarar 2026 sun tabbatar da gurfanar da shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a gaban babbar kotu da ke birnin tarayyar Abuja, wanda hukumar EFCC ta gurfanar da shi kan wasu tuhume-tuhume, wanda ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin mai shari'a Iyan Yakwa, wanda hukumar EFCC ta bakin lauyoyinta ta zayyano zarge-zargen da take wa Dr. Bello Bodejo, tana mai bayyana cewar a shekarar 2022 da ya gabata akwai zargin tsohon akawunta janar na gwamnatin jihar Bauchi, wato Sa'idu Abubakar, ya baiwa Dr. Bello Bodejo dala 200,000. Kazalika a wannan shekara ta 2022 ya sake bashi dala 100,000, haka zalika ya sake bashi dala 980,000, wanda ta bayyana cewar hada-hadar kuɗaɗen an yi su ne ba bisa ka'ida ba, wanda ya saɓa wa dokoki na cinikayya da kuma sauran ka'idoji na hada-hadar kuɗaɗe. Bayan karanto dukkanin tuhume-tuhume a gaban kotu ne kuma Dr. Bello Bodejo ya musanta waɗannan zarge-zarge na hukumar ta EFCC. Lauyan Dr. Bello Bodejo ya buƙaci kotun ta sanya shi a hannun beli, wanda nan mai shari'a Yanki ya ƙi amincewa da buƙatar ba da shi beli, ya kuma ɗage sauraron shari'ar, wanda kotun ta sanya ranar 20 ga watan nan na Julai ɗin shekarar 2026 a matsayin ranar da za a dawo kotu domin ci gaba da sauraron shari'ar da kuma yin hukunci na duba yiwuwar sanya shi a hannun beli. Wannan duka yana zuwa daidai gabar da rahotanni a gefe guda suke bayyana zargin cewar Sa'idu Abubakar, tsohon akawunta janar na jihar Bauchi da ya ba da waɗancan kuɗaɗe ga Dr. Bello Bodejo tun a shekarar 2022, yana nan a tsakanin al'umma yana gudanar da hada-hadarsa, da da yawa al'umma suke bayyana ganin beken hukumar ta EFCC tare da kira da cewar ya cancanci shi kansa Sa'idu a sake gayyato shi kuma ya bayyana shi ma a gaban kotu domin dai tabbatar da adalci a tsakanin zarge-zargen da take yi da kuma bincike. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.